الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ‘Yan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake haɗa mu a wannan masallaci na Gwarinpa ne ake cewa kowa ne ne? Gwarinpa ko? 1311, 1311 Gwarinpa. To, kusan kamar na saba zuwa nan, amma dai time to time haka. To jiya na zo ni, kuma gobe zan wuce insha Allah. To sai Alhaji Hamza ya ce ya kamata a ce tunda na zo an zo ni ziyara, don ba ma nan ne wato abin nan ɗina ba. To amma dai Allah da ikonsa, da na gama abin da nake, na ce masa to ya kamata a ce mun zo ɗin. To abin da kuma za mu yi magana a kansa shine alfitna wal makhraj minha, wato fitina da kuma mafita. Duk abin da za mu faɗin nan, wala'alla wasu idan ba su san su ba, wasu sun san su. Kuma wala'alla duk abin da yake faruwa da ake ji a wasu jihohi a ƙasar nan, abu ne wanda manzo Allah ya faɗe shi zai afku. Sannan kuma ya faɗi wasu abubuwa wadda za su rage ma ɗan adam damuwa, da kuma watakila in fitina ta riske shi har in ya mutu, to akwai tsammani ya samu sauƙi a gurin Allah. Amma ita fitinar kamar dole ne za ta afku, amma akwai abin da yake afkar da ita, akwai sabab. To amma tunda muna ƙarshen zamani ne, kuma dai daga kan Annabi sallallahu alaihi wasallama babu wani annabi, da haka duk abin da zai faru a wannan duniyar manzan ya riga ya yi bayani, kuma shi ke da bayanin mafita akan al'amuran, kuma dole ne abun su afku tunda manzan Allah ya faɗa. Kuma suna daga cikin alamatu sa'a, cewa alamomi ne na tashin alƙiyama. Mun dai sani, ko musulmi ko ma wanda ba musulmi ba, tunda ana mutuwa yana gani. Ko ka yarda da Allah ko baka yarda da Allah ba, ka san akwai lokacin da ƙarshen ɗan adam zai zo. Tunda cikin zurriyar ka Allah bai yi cewa ga wani ya tabbata ba, ka ga cewa an mutu, dole ne cewa ka san akwai mutuwa. Innama in za ka yi musun wani abu na bayan ka mutu a tada kai, to wannan wani abu ne daban. Amma dai har yanzu babu mai inkarin ana mutuwa, sai dai an samu masu inkarin in an mutu ba za a tashi ba ko? Amma dai ita kam wannan ɗin an ganta zahira. Shi yasa akwai abin da ake kira wai wato ilmul yaqin, da kuma wato haqqul yaqin, da kuma abin da ake kira ainul yaqin. Waɗannan abubuwa, ilmul yaqin wannan ruwa ne, kowa yana da ilimin yaƙini, ruwa ne ko? Amma ainul yaƙini shine ya buɗe kuma ya ga ruwan ya zubo. Bayan ya yarda dama yana da ilimin ruwa ne, to in ruwan ya zubo, ilmul yaqin. In ku harshe ya sha ya ƙoshi ya ji sanyinsa, to ya tabbata haqqul yaqin, wanda baka da yadda za a yi kai musun ba ruwa ba ne. An ce ma ruwa ne, ka kuma zuba, ka ga ya zubo, ka samu wato ainul yaqin da ilmul yaqin, kuma haqqul yaqin yanzu ya tabbata ruwan ya zubo har ka sha kuma ya kosar da kai akan kishirwa. Rayuwar haka take, kowa ya sani za a mutu. Wanda ta afku a kansa shi ne ya ga ilmul yaqin, ainul yaqin, haƙiƙanin mutuwa ya jita. To In akwai shiga wuta mutum ya shiga, ko in akwai shiga aljanna ya shiga, to ya san akwai haƙƙul yaqin. Na haka duk labarbarin manzo Allah gaskiya ne. So hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya zo a cikin Sunan na Abi Dawud, manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna sa'ida laman junnibal fitan. Ya sake maimaita ce inna sa'ida laman junnibal fitan. Ya sake ƙarawa ya ce inna sa'ida liman junnibal fitan wa liman butuliya fasabara fawahaha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce shi dai mai arziki shiryayye wanda Allah ya masa dacewa a rayuwa shi ne wanda ya nisanci inda fitina take kuma ya nisanci ta da ita. Wannan babban mutum ne a gurin annabi, babban mutum ne a gurin Allah. To kenan wanda zai tada fitina wani mutum ne wanda maras kima, marar daraja, marar arziki za a iya cewa. Tunda annabi ya ce mai arziki, mai kima, mai daraja shine wanda ya nisanci in fitina, ya nisanci a ina take, ya nisanci ta da ita. Wannan shine tsarkakakke mai arziki. To sai manzo Allah ya ce wanda aka jarabce shi da fitinar, yanzu kamar an jarabce mu, ko da dai ku anan Abuja ina ga da yake kuna da shugaban ƙasa a cikin ku yake kuma headquarter ce, watakila fitintunun ba su fara damun ku ba sosai kamar yadda suke damun wasu gurare. To sai manzo Allah ya ce wanda duk aka jarabce shi fasabara sai yayi haƙuri. Akwai jihohin da yanzu suna cikin wani irin hali. Tabbas duk mai hankali ya kamata ko ba a gurin yake bai rinka aika musu da addu'a, ya rinka aika musu da fata na alheri akan cewa Allah ya fitar da su kuma ya takaita wannan abin a wannan gurin. To sai annabi ya ce wadda duk ya yi haƙuri da aka jarabce shi, to madalla da wannan. Sai annabi ya ce hani an lahu, wato madalla da irin wannan mutumin da aka jarraba shi, wato ya yi haƙuri. To wannan yana nuna maka kenan za a samu fitina, za a samu masu tada ita, za a samu masu nesantarsa, za a samu waɗanda za su yi haƙuri a cikinta. Kowa annabi ya kasa shi. Wadda ya nisance ta mutumin Allah ne, mutumin kirki ne, mai girma ne a gurin Allah. Wanda ya tada ita kuma zai iya samun la'ana. Wanda kuma ta same shi sai ya yi haƙuri, to madalla da shi, saboda abin da Allah ya ɗora masa, wato ya yi haƙuri a kai. Wani mutum ya tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wani hadisin ya zo cikin Silsilatu Sahiha na Imam Albani ya kawo shi. Wani mutum ya tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, shin kam musuluncin nan yana da ƙarshe ne, ƙololuwar inda in an kai can ne ƙololuwarsa? Na'am. Za mu ga cewa cikin wasu amsoshi da manzo Allah yake faɗa akwai wato ayyul islami afdal, cikin musuluncin nan na ayyukansa da ya zo wadda da ya fi kowanne muhimmanci. To sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ayyuma ahlu baitin min al-arab aw al-ajam arada Allahu bihim khairan adkhala alaihim al-islam. Yace kowane irin gida da ka sani, gidan balarabe ne ko gidan wani mutum ba ajami wanda ba balarabe ba, duk sauran ƙabilu na duniya za a iya kiransu ajam. Yace gidan balarabe da gidan wanda ba balarabe ba, ko daga wace irin ƙabila yake, idan Allah yana nufin wannan gidan da alheri sai ya shigar da musulunci cikin gidan. Kenan yana nuna maka kowace ƙabila, kowane irin gida, in Allah yana son sa da alheri to shine sai ya shigar da musulunci wannan gidan, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. To yanzu gidajen musulmai da yawa fitintunu suke a ciki. Ko to ina alherin da manzon Allah yake faɗi? Don ya ce kowane irin gida na ƙabilar balarabe ne ko na wanda ba balarabe ba, in Allah yana nufin gidan da alheri sai ya shigar da musulunci. A yanzu gidaje da yawa musuluncin ya shiga, hasali ma yanzu dukkanmu nan anan musulmai ne. To.
To amma sai manzo Allah ya ce summa taqa'ul fitan, sa'an nan fa fitintunu za su biyo baya. Wannan ma yana nuna mana cewa fitina za ta zo ta samu musulmi, ta samu musulmai, ta shiga ma gidajen musulmai. Bayan alherin musuluncin da ake ciki da shi, fitina za ta iya afkuwa. Kuma sai annabi ya ce ka annaha zulal, kai ka ce ita wannan fitinar idan ta afku ka ce wata inuwa ce ko kuma wani gajimare ne. Ai gajimare in ya zo gari yake rufewa gaba ɗaya ko? To yana nuna cewa fitinar da za ta afku za ta iya lulluɓe al'umma gaba ɗaya. Har ma wani lokaci wani hadisi manzo Allah yana cewa fitina idan ta taso za ta zama cewa kowa sai ya yi tsammanin zai halaka a cikinta, sannan ta wanye, mutane su ci gaba da wasu abubuwansu, kuma wata ta sake zuwa, wata ma da za ta zo sai ka yi tsammanin ba za ka shiga ba, ba za ka tafi ba, sai Allah ya tseratar da kai. Sai manzo Allah ya ce wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, ya ce summa ta'udu fiha, wato fitinar za ta sake dawowa, ta tashi ta dawo, ta sake ta sake ta dawo. Ya ce usawidu subban, za ta rinka zuwa wato a cikin rayuwar mutane, sai ta rinka kwalalowa fitinar yadda ka san ruwan sama, haka za ta rinka zuba. Ya ce yadribu ba'dukum riqaba ba'd, sashin ku ne zai ɗau makami ya rinka saran wuyan ɗan uwansa. Wannan kuma kamar yana nuna haka, wadda za ka samu yanzu wani in ya kashe mutum an tambaye shi addininsa mai zai ci maka musulmi ne shi, subhanallah. Ya ce za ta kwarare ta kwararo a gari ko a ƙasa ko a jiha, sai ta zubo kamar ruwan sama, sai kawai wani ya ɗauki makami ya sari wani ɗan uwansa. Ya ce ya diribu ba'dukum riqaba ba'd, sashin wuyan wasu ku za su rinka saran wuyan wasu haka da fitinar kashe-kashe zai iya faruwa. Yanzu yana faruwa. Wannan magana annabi ya yi ta tun shekara 1000 da wani abu a nan baya, amma kuma gashi yanzu abun idan da sahabbai karantawa suke yi, yanzu kai bayan karantawan kana ganin abun ra'ayin aini. To kenan ilmul yaqin yanzu zai iya faruwa cikin abin da aka gaya maka. Ainul yaqin, da ilmul yaqin ne kake da shi, sahabbai sun samu karatun na ilmul yaqin sun sakankance. Yanzu kuma abin da yake faruwa shine ainul yaqin, haƙiƙanin abin ne yake iya faruwa, wadda kuma har aka same shi aka sare shi aka kashe shi, to shi ya ga haƙƙul yaqin, tabbas abin ya faru. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa takunu fitnatun, ya ce fitina za ta kasance a cikin kunnan, tamuju fiha uqulur rijal hatta takadu tara rajulan aqilan. Wato ya ce fitina za ta tashi, tamuj, yadda kake ganin kumfan ruwa idan an yi ruwan sama, idan aka yi ruwan sama ya biyo kwari yakan ɗebo ledoji da ƙazanta da kumfa da wane ne, da wata ledar da take cikin wannan ruwar za ta samu bakin magana, kai ka samu yin magana da ita, da za ka tambaye ta za ta ce ba ta san inda ake yi da ita ba, saboda ruwa ne kawai ya ɗebo ta, ko za ta iya sani. Ya ce to fitinar idan ta taso haka za ta mai da hankulan mutane. Kowa in ka tambaye shi ta yaya wannan abin yake faruwa, saboda hankalin mutane sai dai kawai ya ce maka shi ma haka ya ga abu. Hankali ya rikice ya ɗimoce, yadda kaga kumfan ruwa ɗin nan tana jujjuya wannan abun, to haka fitinar kuma take jujjuya tunanin mutane. Za a ga mai hankali ma ya ruɗe ba shi da hankali, mai tunani ma za ka ga ya rasa abin da zai faɗa. Ya ce hatta takadu, har ma dai za ta yi kusa al'umma idan fitinar ta yi fitina, tara rajulan aqilan, za ka ga mutum mai hankali sai ka ce ba shi da hankali. Saboda duk abin da ake nunawa a yi nan ko a yi a tsamar da mutane ko a yi nan, za ka ga an rasa yadda abun yake. Hatta shugabanni sai sun dawo kamar ba su da hankali idan fitinar ta yi fitina.
Saboda su karan kan za su rasa ina za su fuskanta. Kuma yanzu kamar haka ake ciki, abin ya kai kusan kamar haka. Ya ce minha ma huwa khasun bil mar'i fi zatihi, cikin fitinar akwai wanda ta keɓantu da mutum ne shi karan karan kansa, fitinar ta taso masa haka ta same shi. Wa minha ma huwa amun alaihi, akwai kuma abin da haka kawai ya zo ya riske shi. Akwai wanda fitinar su suke tada ita, kuma in ta tashi za ta zo ta game mutane. Wa ala ummatihi, hatta ƙabilarsa sai ya jawo mata fitinar. Yana faruwa yanzu, mutum shi kaɗai zai shirya abin sai ya zo ya fi ƙarfinsa, ya wuce ƙarfinsa, ya game al'umma, ya shigo al'ummarsa shi karan kansa da da yake ƙoƙarin tsare ta, to ita kanta sai ta zo ta nutse a cikin wannan ɗin. Faqad yaftinu al-mar'u bi nafsihi fayusibuhu al-ghurur wal ujub. Wani lokacin fitinar idan ta zo ta samu mutum, sai mutum shi da kansa ya yaudari kansa, ya rinka jin kamar su su ne. Yanzu duk waɗanda suke kidnappers misali, mutum yana jin kamar shi shi ne, kamar ya kai ne, amma shi ma fitinar za ta zo ta haɗiye shi yadda baya tsammani, sai ta dawo ta haɗiye shi. Da yana ji da kansa, yanzu shi ma sai ya dawo wani abun tausayi, domin hatta ƙabilarsa sai abin ya shafa. To sa'an nan wani lokaci kuma fitinar tana samun mutum ta hanyar yaudaruwa, ta hanyar ji da kai, ta hanyar girman kai, ta hanyar barna, ta hanyar shan bayyanuwa da shuhura da san ɗaukaka. Duk waɗannan wani lokacin kuma da bin ra'ayi, mutum ya tsaya a kan ra'ayinsa sai ya tada fitinar da za ta dawo mutane. Wani lokacin kuma ya rinka jin saboda son zuciyarsa, ya rinka jin kansa kamar shi wani ne. Wani lokacin hasada take jawowa. An gane? Yanzu misali irin rigingimun da suke faruwa a ƙasar nan, ko kudanci ko arewaci, yawancinsu daga hasada suke tasowa. Daga hasadar wani ɓangare ne yana jin haushin wani ɓangare, daga hasadar cewa wani ɓangaren yana jin susuwa ne ba su kamata su zama kaza ba. Daga ɓangaren wani lokacin kuma ana jin cewa alfahuru, alfahari, ko da arzikin ƙasa, ko da ɓangaren ilimi, ko da wani abin nan matsayi da kake da shi, sai kai ta jin kamar suwa ne ya kamata ku taka su, bai kamata a ce kun bar su sun sha iska ba, saboda kuna jin ku ne kaza. Wani lokacin kad ya fitunu fil al-insanu fi ahlihi wa mali. Wani lokacin kuma mutum fitinar shi karan kansa akan 'ya'yansa ne, akan matansa. Yana son sai sun ji daɗi, yana son sai ya abin ya tada fitina, ya ƙoƙarin kange su, ko don tara dukiya ko wani abu mai kama da haka. Shi yasa Qur'ani ya ce innama amwalukum wa auladukum fitina. Yace ai dukiyar taku da 'ya'yan naku dukkan su fitina ne. Ni kuma Allah wallahu indahu ajrun azim. Ni kuma aguna ne lada mai girma yake. Suratu Tagabun aya ta 15 za ka ga wannan. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna li kulli ummatin fitna. Kowace al'umma da ka sani tana da fitinarta. Annabawan Allah da suka zo irin su Hudu, irin su Salih, irin su Idris, irin su Adam, irin su Yunus, irin su Suleiman, duk sauran annabawa da ka sani sun zo, kowanne da irin fitinarsu. To me fitinar wannan al'ummar? Annabi ya ce wa fitnatu ummati, fitinar wannan al'ummar tawa, ai ita ne da wannan ko? Wannan al'ummar tawa fitinar ta almal, kuɗi. Kidnappers me yake nema? Wanda yake son sai ya kashe wani me yake nema? Kai da ake nema a kashe ka me ake nema? Me yasa za a kashe ka? Kuɗi. Duk abin da ka sani yanzu yake tasowa na fitina kuɗi ne. Akan kuɗi. An tsare hanya an ƙona wasu mutane a mota, an tsare hanya an ɗebi wasu mutane an shiga daji. Me ake nema? Kuɗi. Me suka fito nema su ma? Kuɗi. Duk dai ga sanan fitinar. Ya ce fitnatu ummati almal. Fitinar al'umma ta shine kuɗi. Imamu Tirmidhi ya fitar da wannan hadisi, kuma Imamu Albani ya inganta wannan hadisi. Wa min dhalik, muna ƙirga fitinonin ne, za mu faɗi mafita a gaba. Wa min dhalik, ya ce yana daga haka al-iftatani bi zaharatil hayatid duniya. Mutane za su jarabtu da adon duniya. Kana son mota mai kyau, kana son gida mai kyau, kana son matsayi babba, kana son sutura mai kyau, Kana son kila mata mai kyau, kana son ɗakin ka ya zamanto ado, ko inan ka ofis ado, ko ina. Ya ce wannan za a fitine ku da shi, saboda kowa so yake sai ya taka wannan matsayin. Ko ɗan talaka yana son ya isa wannan gurin, ko wanda ba ɗan talaka ba yana son ya isa wannan gurin. Fitina bi zahratil hayatid duniya, da adon duniya, kowa yana son sai yayi. Wal mansib, wani lokacin kuma fitina akan matsayi, matsayi a ofis, matsayi a mulki, matsayi a sarautun gargajiya, matsayi a gwamnatance, matsayi a siyasa, matsayi a ofisoshi. Wal jahi, da kuma daraja, kowa yana son a ce shine mai daraja ta kaza, ko ba haka ba? A tara a ce ma kaza, a yi kaza, a yi kai ne kaza, a ce an girmama ka da kaza, an yi ma kaza, an ba. Duk waɗannan fitintunu ne waɗanda su ma za su jawo fitinar kashe-kashe. Wan nasab, wani lokacin dangantaka, ku ƙabilar ku ba a isa a yi mata kaza ba, kai danginka ba a isa a ce su ne kaza ba, a cikin danginka bai kamata a ce an samu wani ƙasƙancacce ba. Wani lokaci mala yake cewa wasihir, har tsafi ake akan ofisoshi na gwamnati, akan cikin kasuwa, akan kwangila, akan wasu al'amura, duk ana tsafi. Za a iya tsafi a kashe ka saboda kila an baka kwangilar, saboda an baka matsayi, saboda an baka ofis. Duk za a iya wannan fitintunun, a yi tsafi don a kashe ka, a zuwa har ofis ɗinka amma wani abu, ko a baka guba, ko a ciyar da kai. Duk waɗannan fitintunun da kake kallon su akan matsayin kuɗi ne. Wa shaitan, da kuma fitina irin ta shaidan, ya buɗo muku ayyukan shaidana. Haka kawai yanzu mace ta yi tsiraici ta fito tsirara, shaidan haka kawai kai kuma ya rinka sawwara maka cewa ko ka ci kuɗin mutane ko ka yi abin da ka ga dama, ba wani abu. Shaidan ya ƙawata maka abubuwa iri daban-daban. Wani lokaci ƙurana usu, wato abin nan abokai munana, ga ka mutumin kirki amma duk waɗanda suke kewaye da kai kuma ba yadda ka iya da su, kowa matsayi ne ya kawo shi a haka, ko a gwamnatancen ma matsayi ne a gwamnatin ma ta kawo shi wannan matsayin, dole da shi za ka yi shawara. Ba da ma ka je ka ɗauko limamin anguwar kuwai don ofis ɗin ba nasa ba zai yi ba. Waɗannan munanan abokai, 'yan a ci, 'yan a kashe, 'yan a ɓata, 'yan a yi abu, dole da su za ka yi shawara, kuma in ba su sa hannu ba aikinka ba zai tafi ba. Fitina, kana ji kana kallo, ga gaskiyar ba za ka iya yin aiki da ita ba. Fitnatu tabarruj, tsiraicin mata. Yanzu jama'a ana kallo mace za ta tuɓe ta yi tsiraita, ta fito da cinyoyinta da ɓangarorin duk wani guri, ta yi foto, ta kaɗa jikinta, ta yi tsiraici, ta tura a duniya. Kowa sai ya fitina da shi, sai dai in ba za ka hau wannan gurin ba. Fitina, fitinatu tabarruj. Matan musulmai suna rawa da mazaunansu, wani rawan ma rawan mazaunai ake, ko ba haka ba? A yi rawan mama, a yi rawan baya, a yi rawan cinyoyi, a yi wane ne, a fito da tsiraici a tura a duniya. Fitina. Gashi kuma ka ce sai ka kalla, to don me? Fitina. Wasufur shine tsiraici a fito da shi a fili. Wal mujaharatu bisu'i wal fahsha, a rinka bayyanar da munanan al'amura waɗanda Allah baya so, a rinka fito da alfasha. Ɗan luɗu ya yi luɗu, ya fito da gaban shi ya saka a dubura wani, kuma a ɗauki hotonsa a nuna a duniya. Mace ta kwanta da namiji a sadu, a ɗauka a bidiyo a tura a YouTube. Mace ta fito yau ita take maganar yadda za a yi a sadu da ita, ita take bayani. Kaga wasu sun sa niƙabi na ƙarya, su faɗi yadda za a yi a sadu da su, su faɗi yadda za a yi har lasan farji da harshe. Duk waɗannan gasunan ana yin su a bayyane a fili, ana turawa a duniya. Ina za mu sa kanmu? Wattashabbuhu bil a'da'i fitna. Kuma musulmi ya fito ce sai yayi kama da kafiri, wannan shi ma wata fitina ce. Musulmi ya bar yadda annabi ya aure, ya ce ba zai yi irin auren annabi ba, irin auren kafiri zai yi, ma abokin gabansa. Musulmi ya ce irin fatin da kafiri ya yi irinsa zai a aurensa. In ya samu haifuwa ɗansa, irin yadda kafiri yake gudanar da bukukuwan Sunan ɗan shi haka zai. Musulmi in wani nasa ya mutu, yadda kafiri yake zama ya karɓi makokinsa, a yi shaye-shaye, a yi tantantai, a yi duk bala'o'i, shi ma musulmin ya ce haka zai. Tashabbuhu bil a'da. In ka gan shi kawai sai ya shigo masallaci ne kawai zai abin nan ɗinsa. To idan waɗannan fitintunun suka faru, qabdul ilmi, za a ƙwace ilimi. Yanzu a duk ra'ayoyi muke da su, babu ilimi, duk ra'ayi ne kawai. Idan kun kula ko a jami'o'i yanzu, da ne ake ilimi, a yi practical, a yi theory, a yi practical. Yanzu an daina practical, an daina abin nan theory. Yanzu abin da ake photocopy. Lecturer sai zo ya ce maka photocopy from page kaza to kaza. Photocopy ne yanzu, an daina. Ilimin ma ya tafi. Ba ta ya za a yi kai ilimi yanzu lecturer ka baya iya zuwa ya maka practical. In kai likita ne, in kai wasa sai dai ka fito kai taɓarna. In kai injiniya ne, in kai wasa sai ka fito kai taɓarna, ka shirya gini ya rushe, saboda babu practical. Ilimin ya tafi kawai sunansa theory. Yanzu duk haka muke. Kusan dukkan inda ka tafi jami'o'i babu kayan aiki. So daga wannan idan ya faru sai zihabu salihin, duk bayan Allah kuma na gari Allah zai ɗauke muku su. Duk wani wanda zai ɗaga hannu ya ce Allah ya yi kaza, Allah zai yi, to shi za mu kashe shi, in ji Allah, za mu kashe shi. Sai kun zama kowa ya roƙi Allah ba za a karɓa ba. Fitina, an shiga matsala. Sa'an nan a wannan zamanin kuma irtifa'ul asafil, wato shine za a rinka ɗaga al'asafil, su ne 'yan iska, 'yan iskan gari su za a ɗaga. Mutumin kirki zai zama duk yadda zai, sai dai in kashe kansa zai, sai dai ya zauna ya ta bakin ciki. Amma 'yan iska masu shafa shuni, masu tsiya, wanda an san tarihin su ba mutanen kirki ba ne, ku ta sallah ba za su zo ba, duk abin da ka sani ba za su za a ɗaga. Yanzu hakan yana faruwa ko? A samu tatattun 'yan iska su za a ɗaga a ƙasa. Daga nan sai isnadul amri ila ghairi ahlihi fitna, a ɗauki matsayi a bawa mutumin da bai cancanta ba. Kamar yadda annabi ya ce arazilul umma yakunu za'imu, lalataccen al'umma, mashayi, mai ludu, mai tsiya, mai duk abin da ka sani, shine ya takallamu bi ra'ayil umma, shi zai zo ya rinka magana a madadin al'umma. Duk bayan Allah za su kan an ajiye su a gefe. To daga nan sai me? Wal qatl, sai kashe-kashe da zai fito. Shine abin da muke ciki a yanzu ko? Kashe-kashe. Wat ta'zib, sai azabtar da mutane. Wasijin, da saka mutane a gidajen kurkuku babu gaira babu dalili. Haka in an fito samame sai a kama ka kuma sai a kai ka gidan kurkuku. Me dalili? Ba a bincike. Kafin a ankara ka wahala. Wal ibadi wal hirmani fitna. Daga nan mutane za su fara nesantar juna. Nesantar juna, kowa bai yadda da kowa ba. Yanzu in ba dan Allah ya sa shi Alhaji Hamza ya san ni ba, misali aka zo haka kawai in na shigo masallacin nan ba za ku yarda da ni ba, ba ku san ni ba, sai kun fara tunani wannan daga ina yake. Lokacin fitina kenan. Duk mutane ibad, kowa zai nisanci kowa, ba za a rinka haɗuwa ana abin nan ba saboda tsoro da fitinar da ake ciki. To wa ulama usu, za a samu malamai 'yan damfara wanda suke fatawar ƙarya. Mutum ya halatta haram saboda abin hannun wani, ya gaya masa ba daidai ba saboda abin hannun wani, sannan kuma da maganarsu za a yi aiki. Wa du'atu tagribi wa takhribi fitna. Sannan za a samu masu kiraye-kiraye na ƙarerai, za a samu rushewan al'ada, rushewar mu'amala. Za ka samu ɗan uwa da ɗan uwa cikinsu ɗaya amma suna gaba da juna, wanda ba a san wannan ba. Ƙaninka ko wanka yana gaba da kai, kawunka ko baffanka yana ƙiyayya a kanka, ɗan da kuka fito ciki ɗaya yana gaba da kai. Za a samu rushewan duk wata dangantaka da ka sani. Mun fa kama hanya. Duk waɗannan manzo Allah ya bayanin su cewa za a same su. Yanzu an same su ko? Wa tasallutu ahlul kufr, za a samu ma'abota kafirci, su za su yi tasalludi akan mutane.
Abinda suka faɗa sai a bi, abinda ku kuma musulmai kuka yi magana ba za a bi ba. Shi ma wannan kusan kamar ya fara faruwa, a fito ai barazana. Wal ilhadi ala a'radil muslimin, sannan za a samu ƙetare iyaka da ta'addanci akan mutuntakar mutane, mutuntakar musulmai. Yanzu idan ka hau Facebook, ka hau irin waɗannan abubuwa, ka gaya mun mutum ɗaya a ƙasar nan wadda ya wuce a ci masa mutunci, babu shi. Za a zagi shugaban ƙasa iyaka, za a zagi sarkin garinku a intanet, za a zagi limamin garinku, mahaddacin Alƙur'ani za a zage shi, duk wasu manya da ka sani za a iya zagin su. A aradul musulmi, mutuncin kowa ya faɗi. Yanzu ba a yi ne? Ana yi. Saboda haka duk wani abu da ka sani na rashin mutunci ya kau, yana nan duka, ba wadda yake da mutunci a tsakanin al'umma. Wa hurmatihim, za a shiga mutuncinka, hatta danginka. Wani zai je ya binciko tarihinku da ƙabilunku, hatta abin da ya wuce can watakila kai baka san shi ba, saboda a ci maka mutunci, a gallaza ka, a ci maka, a cimma ƙabilar ku mutunci, a ɓata ku, sai an je an yi wannan binciken. Saboda mutane abin da suke so kenan, ba alheri suke da buƙata ba. Wa muqaddasatihim, haka duk kyawun da kuke da shi na tarihi, ku mutanen kirki ne, to sai an samu wani ya shigo cikin ku ya muku cin mutunci. Wannan ko zai faru a garuruwa daban-daban, daga gari zuwa gari, daga ƙasa zuwa ƙasa, daga ƙabila zuwa ƙabila, daga al'umma zuwa al'umma, daga anguwa zuwa anguwa. Wa hawanuna an najidahum wastiqazatihim fitna, wulaƙantuwarmu da ƙazafe-ƙazafe da ake yi wa juna, za a yi ma wancan juna, za a yi ma wancan juna. Abu Darda ya fito da wannan, wato har ma yake cewa habbaza mautan alal islami qabla fitan, ya ce ina ma ka mutu kana musulmi kafin faruwar irin waɗannan fitintunu. Ya mutu ai shi kam, ya ma huta, ya yi gaba. Ya ce ina ma mutum musulmi ya mutu kafin irin wannan fitinar ta zo ta same shi. A addininka a cima mutunci, a ƙabilarka a cima mutunci, a danginka a cima mutunci, kuma ba ka da yadda za ka yi. Sannan ya ce wa inna min alfitan, yana daga cikin fitinonin da za su zo, an yatiya ala nasi zamanun, wani irin zamani zai zo, ba mu sani ba ko ya zo, la yuttaba'u fihi al'alim, duk wani malami ba za a masa biyayya ba. Zamanin zai zo kawai in kai magana za a ce ku rabu da shi, ƙyale shi kawai. Ba wani malami da zai fito ya yi magana abi. Yanzu akwai ɗan saura kaɗan ko? Akwai ɗan saura kaɗan ba? To, amma dai kaɗan ne ya rage. Wala yustahwa fihi min alhalim, kuma a wannan zamanin duk mutumin da ya cika haƙuri to ba za a ji kunyarsa ba. Mana in kana da haƙuri ba za a ji kunyarka ba. Yanzu dan haƙurin da kake da shi, wani sai ya zo ya kunduma maka ashar, ya kai ka san da kai yake, saboda haƙurin da kake da shi. In zamanin ya zo duk haƙurinka ba za a ji kunyarka ba. Misali, ai mutumin da ya kame bai yi magana ba ya shiru, ya kamata a mutunta shi ko? To ba za a mutunta ba. Wani gabanka zai zo ya ce shirun banza, ya ci maka mutunci. Eh, wai tunda waye yanzu kai ba za ka yi magana, to ba za ma a ji kunyarka ba. Saboda haka yanzu kowa ya kamata ya fito ya zama a sharari. Haka kawai a bakin masallaci man ka dama sai ka ruga ashar dan a ji tsoronka. Wai mutane haka za su dawo nan gaba kaɗan, saboda fitina ta faru. Ba a jin kunyar ka dan kawai wai kana da abin nan. Wala yuqirul kabir, wala yuwaqirul kabir, kuma ba za a girmama babba ba. Babban mutum da in yayi furfura mutunta shi ake, a girmama shi, ko ba haka ba? Shekarunsa kaɗai ya isa in an gan shi a girmama shi. Ba za a ji tausayin wanda yake babba ba. Da dai 'yan shekarunmu da ba su abin nan ba, mun san cewa ko wannan abun ka riƙe za ka wuce, to duk yaran anguwa kowa sai ya yi ƙoƙarin ya karɓe ka, ya raka ka har gida, balle a ganka da wani kaya mai nauyi.
Kuma da wuya ka kai wannan dattijon gida ka riƙe masa kaya bai ce Allah ya ma albarka ba. To yanzu fa, to yanzu 'ya'yanka ma an kai wasa, 'ya'yanka ma tukunna da za ka su za su cinye abin da ka shigo da shi a leda din, ba za su karɓa ba kuma, sai dai ka je ka ajiye, kowa ya zo ya ɗiba. Saboda zamani fitina, a ce ɗa ba zai iya girmama uban shi ba, a ce manya ba za a iya girmama su ba. Sannan ya ce wala yurhamu sagir, ƙanƙanin yaro ma ba a jin tausayinsa. Tunda yanzu ƙaramin yaro ma za a kashe. Ai ko a yaƙin musulunci ba a kashe yara, ba a kashe tsofaffi, ba a kashe mata. To yanzu fa ba yaƙin ake ba, haka kawai sai a zo a saci mutane a danna musu wuta. Tun kuna jin ihunsu har za ku daina jin ihunsu, sun ƙone. Wata irin fitina ce wannan. Zamanun tantakisu fihi alfitra. Manzo Allah ya ce zamani ne wanda yake fitra, yadda aka halicci ɗan adam ba zai tafi akan halittar da aka masa ba, zai karkata ne ya ɗauko wani abu daban akasi. An halicci ɗan adam da girmama Allah, baya girmama Allah yanzu. An halicci ɗan adam da ya zama musulmi mai miƙa wuya zuwa ga Allah, yanzu baya yi. An halicci ɗan adam ya zama mai tausaya ma ɗan uwansa, babu yanzu. Zukata sun karkata, sun ɗauki abin da aka hana shi suke yi, sun bar kuma abin da aka ce su yi. Yanzu shine abin da yake faruwa. Wa taktallu fihi almawazin, duk yadda zaka auna ɗan adam a matsayinsa na ɗan adam, in ka ɗauki mutum musulmi yanzu wasu daga ciki, idan ka ɗauke su ka ɗora su akan mizanin shari'a, da wani irin mizani zaka auna su? Yana cin riba, yana zalunci, yana kashe rayuka, yana ta'addanci, yana komai, kuma yana cewa shi musulmi ne. Da wani irin ma'auni zaka auna shi? Ba za ka samu ma'aunin da za ka auna shi ba. Saboda haka dole kawai zuciya ta canza daga yadda take. Fa yusbihu al-ma'rufu munkaran, duk abin da aka san shi sananne a al'adar mutane, to yanzu ya dawo shine abin ƙi. Da yarinya idan ka ce mata, ko kai kakanta ne kake tsokalanta, zan auren miki da wannan, ba za ta biyo hanyar ba gobe saboda kunya. Da neman amarya ake za a kai ta, gudu take ta buya. Daga an sa ɗaurin aurenta za ta canza saboda ramewa take da tunani iri daban-daban. Duk waɗannan suna nan saboda kunya da karamci da ake da shi. Sai an nemo ta a kama ta da kyar daga gidansu, idan an ce za a kai ta gidan miji kuka take, har a kai ta ranar kwana za ta tana kuka a ɗakin mijin da aka kai ta saboda kunya. Yanzu ita take cewa tana son ka, kuma ita take raba kati da kanta. Sai me? Ai an canza ko ba a canza ba? An canza daga yadda ake. Wal munkar ma'ruf, kuma sai su mai da mummunan aiki da Allah ya hana shine za su zamanto da shi suke umarni. Yanzu ka ga cewa za a yi aure, dan musulmi idan zai aure ka ga yadda ake, ko dan musulmi idan ya samu mukami ka ga yadda ake. Ni kam ba a ƙasar nan ake samun wasu mutane za su yi aure su zo da tilin kuɗi, wasu da dala suna kari, ana har YouTube ɗinsu ake ɗauka. Na ga wani ma da ƙafa yake shuran kuɗin, ana yana shura su haka, yana shura su, wai a tara an ciccika buhun kuɗi an yi kari. Ƙasar mahaukata ne? Mu gaya mu kanmu gaskiya. Yanzu wannan shine munkar ɗin, shine ma'ruf. Abinda ba a son yanzu shine ya dawo shi ake umarni da shi, shi ake aikatawa. Yanzu yayan musulmai suke abin nan, da ana jin kunya, yanzu wata riga take sa irin wanda ake shiga coci da ganguna irin na coci, haka ake yanzu, musulmi ne yake. Ai kaga shikenan munkar abun ki ya dawo ma'ruf, ya dawo shine abin da ake koyi. Wa yukhawwinu fihi al-amin, irin wannan zamanin kuma duk wani mai gaskiya amintaccen mutum shi ake ha'inta. Wani ya zo ya same ka ce tunda ya ga yana da dan, kana da dan hali, wallahi muna son za mu buɗe wani business ne, kani da Allah ana cin riba ana wane ne, saboda haka kawai ba wani abu, insha Allah fu amana za mu tsare, za a yi wane ne. Kai kuma tunda ka ji sunan Allah da manzansa a ciki shikenan, ka ɗauko 'yan kuɗinka sai ka zuba. Idan yayi tafi yayi gaba, shikenan ku kare a kotu. Kuma a kotun zai iya ɗaukar lauya musulmi a kotun ya ba shi rabin kuɗin. Shi wancan ya ci banza, shi ma ya ci banza, kai kuma kana nan kana ta wahala. Daga ƙarshe dole ka zo ka ce ma ka haƙura da shari'ar, sai an je alƙiyama. Lamarin fa haka yake tafiya fa.
Wa yukazzibu sadiq, duk mutum mai gaskiya za a fito a ƙaryata shi. Kana da gaskiya an kai magana wani ya ce ƙarya ne. Wa tashtaddu alal muslimi gharabatuhu fi dinihi baina ahlihi wa qarabatihi wa fi mujtama'atihi wa ummatihi. Yace wata fitinar kuma shine kullum saboda musulmai sun bar ilmantan addininsu, sun bar sauraron addininsu, sai kullum al'amarin addininsu sai rinka dawa bako. Daga an zo da wani abu sai ce, mu ai ba mu san wannan ba. To ba ku san wannan ba, karatu kake yi? Haka fa abun yake tafiya. Da za ka gaya ma wani mutum wani hadisi sai ce maka shi bai san wannan ba. Ko ka ɗauko alƙur'ani ya ce kullum yana kan baƙonta, addinin baƙo ne, kamar yadda musulun annabi ya faɗa, al-islamu gharibun wa sayaudu gharib. Addinin nan baƙo zai dawo baƙon. Ai baƙoncin ba wai wani abu ba ne, yana nan a cikin mutane, amma duk ahkam nasa in an ambata su sai mutane sun ji cewa wannan abun fa sabo ne, ba abin da suka saba sani ba ne. Fitanun yaksuru fiha al-haraj wal maraj. Manzon Allah ya ce fitina wato kashe-kashe za su yawa a cikinta. Wa yaksuru fiha al-qatl, kashe-kashe ba gaira babu dalili, bi haƙƙin wa bi gairi haƙƙin. Mace-macen za su faru da haƙƙi da ma ba haƙƙi. Wa fi hadha yaqulu ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam. A cikin wannan ne manzo Allah yake faɗi cikin hadisin Imam Muslim, yake cewa wallazi nafsi biyadi la tazhabu dunya. Yace na rantse da wanda rai da yake hannunsa, duniya ba za ta tafi ba hatta ya tiya yawmun, har sai wani wuni ya zo, la yadri al-qatilu fi ma qutil fi ma qatala. Yace wanda ya kisa bai san abin da yasa ya kisa ba, walal maqtulu fi ma qutila, shi wanda aka kashe shi ma kansa bai san akan me aka kashe shi ba. Yanzu irin wanda ake tsarewa a hanya, a tsare mota kawai a danna mata wuta ko a ta harbi su mutu. Dala yanzu wannan da zaka tada shi ka ce me yayi, me zai fara? To shi wanda ya harbi ko ya danna mu mota dan wuta, in ka tambaye shi me ya maka, babu, bai ma san shi ba, kawai hanya ya tsare. Ya salam, wannan fitina ta kai inda ta kai. Wakila kaifa yakunu dhalika ya rasulullah? Aka ce ya hakan din zai zama? Yace alharaj, ya ce zai faru, kashe-kashen za su faru. Wannan shine alama ta tashin alkiyama. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya ce innahu lam yakun nabiyyun qabli illa kana haqqan alaihi an yadulla ummatahu ala ma ya'lamuhu khairan, ala ma yu'allimuhu khairan lahum wa yunziruhum. Yace manzo Allah ya ce babu wani annabi kafin ni sai da ya zama haƙƙi a kansa wannan annabin ya shiryar da al'ummarsa cikin abin da ya san wannan abun alheri ne ga al'umma, ya mata gargaɗi cikin abin da ya san wannan abun sharri ne. Ya ce wa inna ummatakum hazihi, ya ce ku kuma wannan al'ummar taku, ja'ala afiyatuha fi awwaliha, ya ce salamatta da kubutarta Allah ya sanya shi a farkon al'ummar ne can. An gane? Wasa yusibu akhiruha bala'un shadid, ya ce a ƙarshen al'ummar da sannu bala'i zai same ta mai tsanani. Wa umurun tunkirunaha, al'amura wanda ku da kanku kuna musunsu. Wa taji'u fitanun, ya ce fitina za ta zo, fa yuraqqiqu ba'daha ba'da, saboda haka za ta game sashi da sashi wannan fitinar. Wa taji'ul fitna fa yaqulu al-mu'min hadhihi mahlakati, fitina ma za ta zo, mumini da kansa zai ce wannan fa ita ce mahalakata, a nan zan mutu. Sa'annan sai ta yaye, sannan wata ta sake zuwa, muminin zai sake maimaita wannan. Ya ce duk wanda yake so daga cikinku Allah ya tseratar da shi daga barin wuta ya shiga aljanna, to ya yi ƙoƙari musifar mutuwarsa ta zo masa yana mai imani da Allah, yana mai imani da ranar alƙiyama. Kuma ya yi ƙoƙari dukkan mutanen duniya abin da yake so ma kansa ya yi ƙoƙarin ya soma mutane kafin musifar mutuwarsa ta zo ta same shi. Wannan yana daidai da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwana yana sallah, ya ce ya roƙi Allah abubuwa guda uku, fa'atani isnaini wa mana'ani wahida, ya bani guda biyu Amma ya hana ni guda ɗaya. Ya ce na roƙi Allah kar ya halakar da al'ummata da irin shekarun da ya halakar da waɗanda suke gaba, ya bani wannan. Na haka abin da aka yi ma Adawa ba za a yi ma wannan al'ummar ba, ko abin da aka yi wa Samudawa ba za a yi ma wannan abin nan a wannan al'ummar ba. Wa sa'altuhu Allah ya halika ummati bil gharaq fa ataniha. Yace na roƙi Allah kuma kada ya turo ruwa irin yadda aka yi wa mutanen Nuhu a halakar da su. Yace na roƙi Allah wannan, ya ce ya bani. Wa sa'altuhu, amma na roƙe shi Allah ya ji ala ba'sahum bainahum. Na roƙi Allah kada ya sa faɗa a tsakanin al'umma ta kashe-kashe. Manzo Allah ya ce fa mana aniha, ya hana ni ita, ya ce sai ya faru. To wannan kuma shine abin da yake faruwa a yanzu kenan. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna baina yadayyi sa'a al-haraj. Lalle gaba ga tashin alkiyama akwai kashe-kashe, akwai kashe-kashe da zai yi ta zuwa. Alqatlu innahu laysa biqatlikum mushrikin. Yace kashe-kashen ba wai kawai ana kashe kafirai ne dan an yaƙe su ba, a walakin qatala ba'dukum ba'da, sashin ku ne zai rinka kashe sashi. Ga mutum ya ɗau makami ya shiga daji ya tsaya ya ɗebi 'ya'yan adam ya kai ya ce a bashi kuɗi, in ba a bashi kuɗi ba zai kashe mutane, kuma a samu gawar mutanen ya kashe. Ya ce hatta ya katula rajulu jara, ya ce za a kai matsayin da makwabci zai kashe makwabcinsa. Kamar an samu ko kamar hakan yana faruwa. Wa ya katulu akhahu, mutum ya kashe wansa ko kaninsa. Wa ya katulu amma, ya kashe baffansa. Wa ya katulu Ibnu ammihi, zai iya ma kashe ɗan baffan shi. Yace manzo Allah ya ce duk wannan fitina za ta faru. A ba ana shirya ba a yi kidnapping din a abin nan, kanin mutum matarsa ma yana bayarwa. Ɗazun nan ake gaya mu, wata mata tana gaya mu ta ba da mijinta. To kaga ina za a je? Qalu manzo sai suka ce wa manzo Allah, wa ma'ana uquluna yawma idhin? Iya ce ya rasulullah, a wannan lokacin yanzu muna da hankalinmu, hankalinmu yana tare da mu. Qala, sai annabi ya ce innahu latanzi'a uqulu ahli zalika zaman. Yace hankulan waɗannan zamanin ma cire su ake. Kaga kamar yadda na gaya muku daga farkon gabatarwa cewa hatta waɗanda suke da hankalin sai ga kamar ita kanta gwamnati ta rasa ma mai za ta yi, ko an rasa ma mai za a yi, ana yi kuma ba a komai. Hankali zai tafi haba'an, kamar ƙura kawai ya tafi ya tashi. Ya ce ya hasabu aksaruhum annahum ala shay, in ka gansu za ka yi tsammanin suna kan wani abu, da masu tsaron da waɗanda suka sa tsaron, in ka gansu za ka yi tsammanin akan wani abu suke. Annabi ya ce walai su ala shay'in, dukkan su ba akan komai suke ba, duk shiriri ta ce kawai. Imamu Ahmad ya fitar da wannan hadisi. So kun ga kenan mun gamu da mun samu kanmu cikin wani irin ko cikin irin wani hali. Hatta annabi yana magana cikin garin Madina ko garin Makka, sai ya zamanto kamar fitinar cikin gari za ta afku. Sai wani hadisi yake cewa yushiku an yakuna khairu malil muslim ghanamun. Yace a wannan zamanin irin wannan lokacin fitina ya ma kusata a ce mafificiyar dukiyarka ita ce ta zama dabbobi. Yattabi'u shagfal jibal, ya zamanto kana kiwon dabbobinka, fitinar gari ma bata dame ka ba. To yanzu dajin ma ya zama abin da ya zama, dajin ma ya zama abin da ya zama. Da manzo Allah yana wannan magana, Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisi, fitina za ta game gari, wato ma mai addini a ce dukiyarsa ita ce ta dabbobi, yana cikin dajinsa, yana can yana kiwonsa, in lokacin sallarsa yayi yayi sallarsa, fitinar wannan cikin garin bata same shi ba. Ina yanzu kan haddajin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yake cewa satakunu fitanun, da sannu fitina za ta kasance, alqa'idu fiha khairun min alqa'im, wanda yake zaune bai saka baki ba, bai taka ya je ba, yana zaune, shi yafi alheri sama da wanda ya zo ya tsaya a ciki.
Wal qa'imu fiha khairun min al mashi, wanda yake tsaye shine yafi alheri sama da wanda ya taka ya shigar da kansa. Shi kuma wal mashi, wanda ya tafiya shine yafi da wanda ya aikata aikin. Saboda haka fitina ta game al'umma. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya bayyana waɗannan abubuwa duka, yana cewa baina yadayyi sa'a. To yanzu ai mun ji fitintunu ko? Mun ji fitintunu. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sake cewa innaha satakunu fitanun ala summa takunu fitna. Yace fitina za ta kasance. Yace kai ma ku saurara, wata fitinar ma za ta sake aukuwa. Ai kaga kuma abin duk suna nan suna ta faruwa. Saboda haka fitina bayan wannan, wannan bayan wannan, wannan bayan wannan, haka take ta faruwa. Don haka menene mafita? Tunda na san lokacinmu ya fara karatuwa. Na farko malamai suka ce wa min asbabin najati min alfitan, yana daga cikin sabubban fita daga fitina. Ba wai fa fitinar wai a ɗauke ta ba ne, a'a, kai dai zaka fita daga cikinta. Abin da ya kamata ka shiga daga ciki, wato na sababin fita daga fitina, ya ce alfaza'u ila sala wal ibada. Duk lokacin da wani abu ya taso, ka yi gaggawa ka sallaci ko da raka'a guda biyu ne, ka gaya ma Allah, ka yi tawassuli. Annabi ya halarci Badar, za a yi yaƙi, ya ga yawan kafirai. Abin da ya fara yi shine sai ya yi sallah raka'a guda biyu, ya daga hannu ya gaya ma Allah. Har ma Abubakar yana riƙe masa mayafinsa, yana riƙe masa mayafinsa, yana cewa Allah fa duk ya ji abin da kake faɗi, ka yi haƙuri ka tsaya a haka. Da ƙarshe Allah ya amsa masa, ya ce zan baka mala'iku gudumawa. Aka ba da mala'iku 1000, aka dawo magana 3,000. Ubangiji ya ce na ƙara muku bi khamsati alafin, mala'iku 5,000. Subhanallah. Wannan yana nuna cewa fitina ta afku. Ƙur'ani kuma yana gaya mana cewa kamar yadda suka ce sallah tana ɗaya daga cikin abin da za ta ba da sabab na fita daga cikin wannan fitina. Ƙur'ani na cewa wasta'inu bis sabri was sala, ku nemi taimakon Allah da sai da yin haƙuri da yin sallah. Wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Lalle ita sallah tana da girma akan waɗanda suke masu tsoron Allah. Cikin suratul Baqara aya ta 45. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya farka cikin dare fazi'an, a firgice. Kala subhanallah, subhanallah, yana tasbihi, yana cewa mai Allah ya saukar na daga fitintunu, fitintunu. Yace man yuqizu sawahibal hujurat, waye ya tada waɗanda suke ma'abota ɗakuna? Yana nufin matansa. Rigima ta tashi har mata sun farka cikin dare. Yana cewa subhanallah, waye farkar da mata daga cikin ɗakunansu? Ba kuma sallah za su yi ba. Fitina, fitina. Har ma ɗaya daga cikin matan tana tambayansa, ya Rasulallah, za a halakar da mu alhali cikinmu akwai salihai? Manzo Allah ce na'am, idza kasura al-khabas, idan zina ta yawa za a halakar da mutane. Zinan yanzu ba ga ta nan har a duniya ana yin ta ma ta zama ado, ana ɗauka ana tura ta ba ko? Wannan yana daga cikin abin da zai kawo mutane sauƙi a fitina, komawa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa min wasa'ilil mashru'a tijahal fitna, yana daga cikin wasa'il, matakai wadda shari'a ta yadda da su dangane da abin da fitina idan ta zo, shine as-sabatu ala dinillah, ka dawwama akan addinin Allah, kar ka canza. Duk yadda zamani zai zo, kai dai yi sallar nan a yadda take, kai dai azkar din na yadda take, ka karanta alqur'ani yadda yake, ka yi ƙoƙari ka bi abin da aka ce. Wattamassuku bi kitabillah wa sunnati nabiyhi, ka yi riko da littafin Allah, ka yi riko da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wani yana daga ciki wato abin da zai taimake ka. Wa min dhalika kaful yadi wal lisan, yana daga cikin abin da zai fitar da kai daga fitina, ka riƙe harshenka. Don kowace fitina idan ta zo ko kowane abin da ya taso sai ka yi magana. Haka wani ya rubutu ya tura a duniya, kai kuma ka ce sai ka yi comment akan me?
Baka san dalili ba, baka san me yasa ya tura ba. To kuma yatsun nan da kake kallon su suke dannawa a yi rubutu, shi kuma harshen nan da zuciyar nan su suke tuno me za ka rubuta. Wamal mar'u illa bi asgharihi, ai ce mutum ba wani abu ba ne illa 'yan abubuwa ƙanana guda biyu, daga harshensa sai zuciyarsa. Kuma ai innamal kalamu la fil fu'ad, magana tana cikin zuciya ne. Ju'ilal lisanu lahu dalila, an sanya harshe ne kawai ya zamanto dalili. Saboda haka ka kame harshe, ka kame hannu. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa wailul lil arab min sharrin qad iqtaraba. Yace bone ya tabbata ga larabawa daga wani sharri wanda ya kusata afkuwa. Sai ya ce qad aflaha man kaffa yadahu, amma duk wanda ya riƙe hannunsa bai sa hannu a ciki ba to ya tsira kuma ya rabauta. Abu Dauda ya fitar da wannan hadisi. Malamai sun ambata cewa lokacin da ake fitina, kad zakara ulama hurmatu bai'ul silah, malamai sun ambata suka ce haramun ne a sai da makami lokacin da ake da fitina, saboda za ta ƙara ingiza fitinar. To kaga wajibi ne a tsare shigowar makamai, wajibi ne sayar da su ma haramtawa ake. Hatta a babul jihad mai fiqhul muyassar ya kawo wasu maganganu, yana cewa daga cikin abin da yake hana yin yaƙi shine a haramta sayar da makamai idan lokacin fitina zo. Wa hadha min kafil yadi, idan babu makami dole hannunka ya tsaya don ba za ka iya ba. Imam al-Hasan yake faɗi rahimahullah an al-fitan, yake cewa wa mal khuruj minha ka yawmi dukhul fiha illa salama fasalimat qulubuhum wa aydihim wa alsinatuhum. Yace ai idan mutane suna son su fita daga cikin fitina, fitar daga cikin ta ba wani abu ba ne illa yadda da suke ba sa magana, ba sa ɗaukar makami, ba sa yin magana da harshe, ba sa turawa da hannu, suna zaune lafiya. To yanzu ma sai an koma gidan jiya irin wancan, sannan ne za a fita daga cikin wato fitina. Ma'ana kenan makami dole ya fita daga hannun mutane, domin idan akwai makami a hannun mutane to matsala za ta yi ta faruwa. Sannan hadisi da ya zo ya karfafi cewa shiru yana iya sa wato ka kame bakinka, ka kame harshenka, zai sa ka fita daga cikin fitina. Hadisin annabi yana cewa man sama naja, wanda duk ya shiru zai tsira. Imamu Tirmidhi ya fitar da wannan hadisi, Imamu Albani ya inganta hadisin. Sa'annan yana daga cikin abin da wato zai rage wa mutane ko kuma zai fitar da mutane daga fitina, wato shine nesantan al'amarin munafukai. Waɗannan abubuwa duk da suke faruwa akwai munafurcin masu munafurci a ciki. To in an gane munafurcin masu munafurci, ya kamata a kama su a hukunta su. Wannan shine abin da ya kamata. Domin ai dama Qur'ani ya faɗa cikin suratul Tauba aya ta 47, yana cewa su munafukai yabghuna kumul fitna, za su rinka nemo muku fitina a cikin ku, nemo ta ake yi sai a zuwa ƙulla muku ita. Sannan wa fikum, a cikin ku kuma sama'una lahum, akwai masu sauraron su. Wannan duka yana faruwa yanzu a cikin halin da muke ciki a yanzu. Wato fitinar kamar nemo ta ake, sayar da ita ake, kuɗi ake nema da ita. Don haka akwai masu sauraron wannan abin. Akwai daga cikin abin da ke taimakawa bala'i ya mutu, asabar, haƙuri. Haƙuri. Hadisin Muawiya Ibnu Abi Sufyan yana ba da labari cewa lam yabqa min ad-dunya illa bala'un wa fitna. Yace babu abin da ya rage a cikin duniya illa kawai bala'i da fitina. To yanzu kusan babu abin da ya rage in ba wannan ba. Yanzu fitina ce da bala'i, ka samu bala'i, baka samu ba ma fitina. Yace yana daga cikin kuma abin da zai taimaka al-akhdhu ala yadi zalim, a kama hannun azzalumi. Duk wanda aka same shi yana da irin wannan aiki na ta'addanci, to shikenan a hukunta shi, a kama shi, a riƙe hannunsa. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yake cewa innan nasa idza ra'aw zalima, mutane fa idan suka ga azzalimi, falam ya'khudhu ala yadayhi, ba su kama hannunsa suka daddaure suka hana shi ba, aushaka an ya ummahumullahu bi iqabin min, Ya kusata Allah ya game su da bala'i. To yanzu masu wannan abubuwan suna nan suna aikata irin abubuwan da suke aikatawa, kuma ba a kame hannunsu ba, ba a hana su ba, suna nan suna yi gaba. To ta ya za a yi a fita daga ciki? Kaga kenan hanyoyin fita din an sake toshe su. Yana daga cikin hanyoyin fita daga wannan bala'i din al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. A rinka umarni da abu mai kyau a kuma hana mummunan aiki. Wannan rukuni ne wanda yake ba da aminci a cikin al'umma. Kuma rasa shi, to shikenan idan an rasa shi ta tahawwalu ni'am, ni'ima za ta juya wata hullu niqam, sannan kuma uquba da bala'i za su auku. Don kowa shiru yake, ba mai magana. Saboda haka dole ya zamanto cewa a kula da waɗannan al'amura. A ƙarshe yana cewa fawajibun alal muslimina, ya zama wajibi akan musulmai kowane mutum ya toshe ƙofar da yake jin ɓarna za ta fito ta wajensa. Kowa kowa ya zamanto ya kashe ƙofa ko ya toshe ƙofa da wata fitina za ta fito. Yanzu mutum sai je ya yaɗa bala'i bai san ya yaɗa bala'i ba. Yanzu da za a yi accident misali, na Allah da annabi mota ta yi accident misali, kawai mutum sai zo ya ɗauka da wayarsa sai ya tura. Kai ke da izinin sanar da mutuwar mutane? Ko kai ke da izinin sanar da hatsari ya faru? Wani ma zai zo ya samu gawa ne ana mata wanka, sai ya ɗauki foto ya tura a duniya. An samu wata yarinya tana university, babanta yana rashin lafiya ya rasu, ba a gaya mata ba, ba a sanar da ita ba, komai. Tana can tana karatunta. Wani kawai ya zo ya samu gawar uban sai ya ɗauka, kawai sai danna a duniya. Tana zaune tana karatu, ta gama karatu ta kunna waya, sai gashi a kan wayanta, kawai ta faɗi sumammiya. Yanzu kai ke da haƙƙin wannan yaɗa wannan abu? Kuma matasa duk suna irin wannan haka kawai, wai kowa ma yanzu ɗan ba da labari ne. Yawwa, akan me? Kowa ɗan ba da labari ne. Bal ya zama wajibi alaihim akan musulmi an yakunu saffan mutarabitan, su zamanto safu ne ɗaurarren abu, a haɗe suke a ɗaure. Wani ba zai fite wani abun da ba shi kenan ba, ba abin da addini ya koya masa ba. Wasaffan wahidan, su zamanto safu guda ɗaya, kal bunyan ya shuddu ba'dahu ba'da, su zamanto wato kamar gini ne, tubali yana ƙarfafa wannan tubalin. Wa kal jasadul wahid, zama kamar jiki guda ɗaya, idza ishtaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasad bil humma. Ya zamanto jiki ne guda ɗaya, idan gaba ɗaya tana ciwo to duk sauran jiki zai iya amsawa. Iltihaman alal khairi, su zamanto masu neman alheri, masu aikata aikin alheri. Iglaqan li asma'i an kullil arajif wal abatil, duk wani labarin ƙarya ya kamata musulmai su nesanta kansu da shi. Ba kowane labari ba ne kawai idan ka ji zaka dora, ba daidai ba ne. Saboda me? Al'umma a yau tana buƙatar samuwar ƙullewa ta zama abu ɗaya. To yanzu a addinin waɗancan sun yi can, waɗancan sun yi ɗan, waɗannan suna jifan waɗannan, waɗancan suna jifan waɗannan. Wanda hatta ma yanzu misali idan an ce maka za a rabu gida 70 ne, yanzu kana iya ma cewa sun fi ma 70 ɗin. Shi yasa ya ce wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum. Ku daina jayayya, za ku yi ifshali, shine za ku yi ɗaiɗai. Idan kuka yi ɗaiɗai ƙarfin ku zai tafi. Dubi suratul Anfal aya ta 46. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kada ku yi wannan. Sai yana cewa inna ittihada, ɗayantuwa a zamanto safu guda ɗaya, shine abin da ya kamata al'umma ta zamanto, kuma shine zai ba ta ƙarfi, ya zamanto ma shine cikakken menene adres ɗin ta za a iya cewa al'umma ce ummatan wahida, kamar yadda Alƙur'ani ya ambata, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'buduni. Allahu akbar. Yake cewa ku zaman wannan al'umma al'umma ce guda ɗaya, ni kuma Allah ni ne ubangijinku, ku bautata mu. Saboda haka dole ya zamanto cewa al'umma ta zamanto ta ɗinke. Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana cikin Alƙur'ani yana cewa walaqad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalin innahum lahumul mansurun Wa inna jundana lahumul ghalibun. Idan al'umma suka zamanto al'umma ɗaya, to su ne masu cin nasara. Wa bi haza naktafi. Da wannan za mu tsaya saboda lokaci, kuma ni ma gaskiya akan hanya nake, saboda haka na fi son ne kafin 8:15 ya kamata na bar wannan gurin, ya kamata in tafi. Saboda haka ziyara ce. Jama'a dai ga irin halin da muke ciki, ga kuma irin abubuwa da muke fuskanta, ga kuma hanyoyi. Mu lizimci riko da abin da muka sani na addini, mu ta ƙoƙari. Fitinar za ta iya shafar kowa, amma idan ta same ka akan gaskiyarka, to Allah zai bambanta bayan mutuwa. Kuma babban target shine a ce ka shiga aljanna. Babban target shine ka shiga aljanna. In an kashe ka ta kowane irin hali ka mutu, in dai ka mutu da imani ka shiga aljanna, wannan ya zama labari. Amma ko da ka yi mutuwar da kai kake tunanin ita ce, in babu imani to ba a gama ba. Yanzu ne aka sake shiga cikin wata musifa sabuwa ta daban. Allah ka tsare mu. Allah, wannan ƙasa muna miƙa ta gare ka ya Allah. Mun kasa, ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara, dukkanmu mun kasa. Muna roƙonka ya Allah ka sa mana taimakonka. Allah ka ji tausayin ƙanana da tsofaffi da mata da sauran raunana. Ubangiji ka ji tausayin su ya Allah. Kada ka kama mu da abin da wawaye masu aikata aikin zunubi suke ta aikatawa. Ubangiji ka ji tausayin mu ya Allah, kai mana rahama. Ya Allah ka ji tausayin mu ya Allah, kai mana rahama. Ya Allah ka ji tausayin mu, kai mana rahama. Ya Allah ka ɗebe wannan abu daga cikin wannan ƙasa. Ya Allah idan za su shirya ka shirya su. Ya Allah idan ba su shirya, kwakwalwarsu tana hannunka ya Allah, ka yi yadda ka ga dama da su ya Allah, ka raba mu da su ya Allah. Fa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.